Alaikum. Kaga wannan da fatan munjiryan da aka gama ɗinkawa. Eh, an gama haɗa komai da komai. Sai kaga kuma wannan an gama ɗinka ta ne da fatan kura, ka gani? Ga ta nan an gama ɗinka. To za ka iya sa mata irin wannan allurai ka riƙa sa a hula ko ka riƙa sa a wani wannan. In dai buƙatar ka haka ne, in sha Allah ba za ta taɓa kama ka ba har abada. Kai ba ma za ta tashi ba. In ma ta tashin ba za ta zo gare ka ba. Wannan shine ƙa'ida ta wannan sahihiyar mujarraban ne. Eh, tana da ɗan wahala haɗa amma in dai ka haɗa za ka ji daɗinta sosai in sha Allah. Kaga wannan ta wani ce ba mu samu muka ƙarasa ta ba. In sha Allah. Wannan kuma already mun kammala, za mu aika wa mai shi ita in sha Allah. Muna da ma ƙarin wasu guda biyu wannan. Akwai ma ƙarin wasu guda biyu in sha Allah wannan. Kaga idan kana buƙata sai a abun nan ɗinka. Eh, yadda ake haɗa ta da komai duka na gaya maka.
Tsaya ka saurari sirrin layar ɓata, layar zana. Wannan ni garanti zan baka. Da fari ka kalli bidiyon, in sha Allahu nan ne za ka samu tabbaci. Wasu daga, in sha Allahu wani gari mai nisa ko in ce wani yanki, jiha, ƙasa mai nisa suka zo in sha Allahu har inda muke muka yi gwaji, gwaji na musamman in sha Allahu wanda da ka kalla za ka samu tabbaci kuma zai baka mamaki da izinin Allah. Bayan mun yi gwaji da ita in sha Allahu nan take ba ɓata lokaci na mun shiga an shiga sayi daga bisani kuma aka har wani ma abu aka bugo daga sama in sha Allahu sai aka tabbatar musu da cewa ga ta kuma da akwai zahiri. Mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe da sauran jihohin da suke cikin Najeriya. A daina yaudarar ku da cewa wai wani yana da sirrin layar ɓata sannan bai tura muku da tabbaci kuka samu sahihin tabbaci game da haka ba. Wannan kuskure ne. Sirrin layar ɓata, akwai sirri na layar ɓata, sirrin layar zana kenan. Akwai shi ba wai babu ba, amma samun ingantacce da kuma ina za ku same shi shine aiki. Saboda haka ga duk masu bibiyar mu kuma kana ɗaya daga cikin wanda kake buƙatar wannan sirri, in sha Allahu za ka tuntuɓe ni a WhatsApp. Ni ban fiye so mutum ya kira ni a waya ya ce yana buƙatar kaza ba. Na fi so ka yi magana a WhatsApp in so samu ne, amma kiran ba laifi ba ne amma in so samu ne. In da wurin in ka yi min magana a WhatsApp ɗin nan ne zan fi baka tabbaci akan aikin. Ka gani da idonka ra'ayi la'aini gwajinta. Mukan yi bidiyo akan gwajinta kuma muna da sauran bidiyoyi waɗanda za mu kawo muku su a cikin wannan gida, sannan kuma wasu ma mun riga mun kawo su a cikin wannan gida. Eh, wanda aka gwada su nan take mutum ya shiga sayi ma'ana ya ɓata daga bisani kuma ku ga ya dawo, mutum kuma ya samu tabbaci a kai kuma garanti za a ba da na tsawon shekaru ma ba tare da ka samu matsala da ita ba da izinin Allah. Ba ma ka samu matsala da ita sai dai idan kai ka lalata ta bisa dokan da aka faɗa maka ka riƙe ta. In dai ba a wannan ba in sha Allah ba ka samu wata matsala ko wani tawaya a tattare da riƙe ta ba in sha Allahu. Saboda haka ga duk masu buƙata mutum zai iya tuntuɓa ta in sha Allah ne kuma zan baka tabbaci kafin nan na aika maka da ita duk inda kake. Kai ko a rijiya kake rayuwa, abu ne wanda ya shafi iska kuma za mu aika maka ta hanyar rafananmu in sha Allah ko ka zo har inda muke mu gwada maka sannan ka ɗauka ka tafi. Ka zo da kuɗinka a cash mu yi magana da kai ka ɗauka ka wannan ko kuma ka turo ga Nita, ga Amana, ga akawun Western Union ko ga mene ne ka turo mu kuma mu aika maka da shi duk inda kake. Da wannan nake cewa ina muku fatan alkhairi a matsayina na Sharif Umar Mahadi wanda yake kawo muku manyan sirrika. A dai ta taya mu da addu'a, ina muku fatan alkhairi. Bisalam.